أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله بما تعملون بصير. والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من أساء. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفجره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. Yan wa musulmi, na muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun sani cewa muna cikin suratul Baqara, kuma wato mun fara zuwa ƙarshen sura. Shine Allah madaukakin sarki ya ce thumma aqaba ta'qiban shamilan, sai Ubangiji yayi taqibi wanda yake mai game duk abin da aka da surar ta kunsa, lima taqaddama min al-ahkam, da irin abin da ya gabata na hukunce hukunce. Wato Allah yana so yayi comment akai, sai ya ce kadhalika yubayyinu Allah. Na'am.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Mun ji wannan jiya.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
To sai Allah ya ce thumma raja'a siyaqu ila ma kana fihi min masailin nikah, sai Allah ya dawo da mutane kuma ina magana wato da su akan irin abin da ya kasance cikin shi na mas'alan aure, wa ma ya ta'allaqu bihi, da irin abin da ya ratayu gare shi. Fa qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce walladina yatawaffawna minkum, waɗanda wato suke mutuwa daga cikin ku, yatawaffawna minkum, suke mutuwa daga cikin ku, wa yadaruna azwajan, su bar matan aure, Wasiyatan li azwajikum, wato su kamin su mutu kuma su yi wasiya ga matekun nan, wato ga waɗannan matekunsu, cewa wato mata'an ilal hauli, wato abin nan, idan al'ada ya zo in bai saba wa musulunci ba to ana amfani da shi, amma in ya saba wa musulunci ba za a aiki da shi ba. A zamanin jahiliya mutum kan ya mutu, wani yakan yi abin nan, ya faɗa wa matansa wasiya, ya ce to idan na mutu ki zauna shekara guda cikin gidan nan, ko kuma yan uwana ku kula da ita har ta zauna shekara guda. Min gairi ikrajin, ba tare da wato ajiyar da ita daɗi, ila alhaulin zuwa shekara guda, min gairi ikrajin, wato kar ta fita sai ta shekaran nan, ai la ya kharujna, kar su fita, wato abin nan su magadan mamaci kada su fidda ita. Fa in kharajna, har in ta fita.
فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف.
Fa in kharajna, har in suka fita, bi anfusihin, da kawunan su, fala junaha alaikum, babu laifi gare ku, ya auliya almayit, ya ku waliyan mamaci, fi ma fa'alna, cikin abin da suka aikata, fi anfusihin, wato ga kawunan su, min ma'rufin, wanda ya dace da shari'a, ba ku da laifi ciki. Na'am.
والله عزيز حكيم.
Wato ba ku da babu laifi gare ku, wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, hakimin kuma mai hikima.
وللمطلقات متاع بالمعروف.
Wato walil mutallaqati, akwai ga mace da aka sake ta, mata'un, wato ajiyar da ita daɗi, bil ma'rufin, gurgurdo da shari'a ya ce.
حقا على المتقين.
Hakan wannan haƙƙi ne alal muttaqin, ga masu tsoron Allah.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Shine ce kuma Aqaba taqiban shamilan, sai Ubangiji kuma ya comment wanda ya game farkon sura har zuwa nan, lima taqaddama min al ahkam, wato ga irin abin da ya gabata na hukunce hukunce. Allah ya abin nan, fa qala, sai ya ce, wato kaman abin da sura ke karantarwa tun farko har zuwa nan, an yi summarizing waɗansu a muhimman abubuwa, kuma ana karantar da mutum don kada ya manta. Kadalika, ya ce haka nan ne, kama bayyana lakum ma dhikra, kamar yadda aka bayyana, kamar yadda Allah ya bayyana muku irin abin da aka ambata, yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum taqilun, wato la'allakum ayi hankali, tatadabbaruna fil hikmati, wato da Allah ku ayi lura cikin hikima da ke ciki. Sai kuma ya ce me?
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم.
Huna an hal kalamu ala al hayat al fardiyya, to a nan magana ta kare akan rayuwar abin da ya shafi mutum shi kadai, wala Iliya, da kuma abin da ya shafe shi da jama'ansa. Wa fi ma yati, wato wannan abin da za karanta kuma yanzu, ahkamul mu'amala, wato hukunce hukuncen hudda ne tsakaninka da ɗan uwanka, mu'amala ta kasuwanci ko ta zaman tare ko ta menene, wa nizamul jima'i, da kuma yadda ake tsara wato mutane, wato zaman mutane. Fahiya, wannan ba ta yiwuwa illa bittibai awamirillah, sai da bin dokokin Allah. Wala yanfa'u fiha hadar al-maut, in ana so a gina addini, wato a kyautata rayuwar mutane su zan abu guda, wato tsoron mutuwa bai amfani ciki. Wala tajlibu bil amani, ba wai da buri ne kurun shikenan abun ke faruwa ba, sai an tashi an yi aiki. Wa inna ma tuhadu bil jadd, wato akan same ta ne da ƙoƙari, wa surqil azm, da kuma wato niyya na gaskiya, wa istislamun li awamirillah, da kuma mika umarni ga mika wuya ga umarnin Allah. Saboda sai Ubangiji ya fara bi kisatin, da wata labari, da wata kissa, tufid, wacce take karanta da cewa anna hadar al-maut, gudun kada a mutu, la yutilu hayati, bai sa mutum yayi tsawon rai a duniya, ko yana sawa? Bai sawa. Sai ya ce me?
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم.
Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba, ila alladhina kharaju, ga waɗansu mutane da suka fita min diyarihim, daga cikin gidaddajin su.
وهم ألوف حذر الموت.
Waɗannan mutane ba kaɗan suke ba, ulufun, dubabe ne, arba'atun, su 4,000 ne, aw samaniyatun, ko kuwa 8,000, aw asharatun, ko 10,000, aw salasuna, ko sun kai 30,000 ma, aw arba'una, ko 40,000, aw sab'una alfan, ko sun kai 70,000. Wasu mutane ne. Wato wannan ina karantar da cewa idan Allah ya kawo musiba a gari, idan kana cikin garin Allah ya kawo wannan fitina, kada ka gudu.
Kada ka ce zan gudu domin abin nan musiba ya fada gari. Zauna cikin garin a yi ta addu'a Allah ya kawo sauƙi. Kuma kai da kake wani gari wanda babu musiban cikin garinku, sanda musiban ke faruwa cikin nan kada ka kawo kanka ciki, tsaya daga can kai ta addu'a Allah ya sauka musu. Kai da kake ciki kuma kada ka gudu. Haka yake abin. To nan Allah ya kawo musiba ga waɗansu mutane, wato musiban babba ce ƙwarai, suna ta mutuwa. To sai suka yi shawara, me ya kamata ya yi, me ya kamata mu yi? Ya kamata mu gudu. To suka tattara kansu da 'ya'yansu da matansu da 'yan kayayyakin da suke iya ɗauka, duk suka fita suka watse suka bar gari. Sun bar gari, garin ba kowa, ga su can a cikin daji kamar a gansu suna tafiya. Mata suna ɗauke da goyo, yara ƙanana ana riƙe da su, tsoffi kuma suna tafiya. Ga jama'a na duk su wajen 70,000. Me za su gudun me? Saboda za su yi gudun wannan annoba da Allah ya kawo musu. To shikenan sun fita bayan gari kenan. Shine Allah ke cewa alam tara, shin baka gani ba, wato baka kai mamaki mana, ila alladhina kharaju min diyarihim, ga waɗannan da suka fita daga cikin gidajensu, wahum ulufun, alhali su dubabe ne wajen sun kai wajen 70,000, hadarar mauti, don tsoron mutuwa. Wahum qaumun min bani isra'il, wasu jama'a ne daga cikin bani isra'il. Wa qad ta'un fi biladihim, wato sai Allah ya kawo musiban annoba cikin garin su, cikin ƙasar su. Fafirru, sai suka gudu. Fa qala lahum Allah ba
فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم.
To bayan sun fita gaba ɗayan su sun bar garin, sun yi tafiya da ɗan rata kaɗan tsakaninsu da garin, gasu can suna tafiya kamar a gansu, suna murna kuma sun tsira. Fa qala lahum Allah mutu, sai Allah ya ce musu ku mutu. Gaba ɗaya sai suka mutu, da su da matan da ƴaƴan da jirajiran da tsafin, duk ga sunan kwance sun mutu. Thumma ahayahum, bayan sun mutu sai Allah kuma ya raya su ba da samaniyata ayamin, bayan kwana 8, aw aka tara koko fiye da kwana 8, bi du'a nabihum Hizqil, wato wani annabin su ne sunansa Hizqilu, sai addu'a ya ce Allah ka raya waɗannan mutane. Na'am.
إن الله لذو فضل على الناس.
To inna Allah la zu fadlin ala nas, lallai haƙiƙa Ubangiji wato ma'abucin falala ne ga mutane.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Walakin sai dai akasara, walakin akasara nas, sai dai yawa yawan mutane la yashkuruna, ba sa godewa Allah. Kaga kenan in musiba ya faru irin wannan a cikin gari, Allah ya kawo wata musiba ana ta mutuwa, cututtuka sun samu mutane, kai in kana cikin garin kada ka gudu ka ce bari in tsira kada in je in mutu. In ka ce bari in gudu, kana gudu kana zuwa can sai abin ya same ka. Kun ga lokacin da wata musiba ta faru a Ibbi, haka nan kurin wuta ya ta kama abin nan, wuta gida ɗaya zai tashi sama da sau 30. Haka nan kurin ba komai ba wani abu sai wuta ya tashi. Aka yi ta, kun ji wannan cikin ƙasa ko ba? To an ce akwai wata mata ta gudu ta zo abin nan Bali, da ta zo da Bali da akwatinta ta ajiye akwati, ta shiga sanda zuwa sanda zuwa kama karuwa ta sha, wuta ya tashi cikin akwati. Allah ya sauka. To irin wannan in ya faru addu'a ake yi, kai da kake cikin garin kada ka gudu, sai fa in da kai tafiya ka dawo ne ba da niyan gudu ba. Allah sai inda niyan gudu ne zai kama ka can, domin ka tafi ta abin da ake gani a nan nan ka je sai kama ka da shi a can ya kawo mana. Saboda haka sai ka tsaya a yi ta addu'a Allah ya sauka, ko kuma da kuke wani wuri sai ku yi ta addu'a Allah ya sauka.
To kar ku zo kenan.
Eh, wato kar ku zo kenan, ku yi ta addu'a Allah ya sauka.
Allah.
To Allah ya sauka.
Amin.
Sai kuma me?
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
To sai Allah ya ce wa qatilu, ku yi yaki fi sabilillahi, cikin daga kalma ta Ubangiji, li ila dinihi, dan daga addinin Allah. Wa alamu, ku sani fa ya ku mutane, anna Allah sami'un, lalle Allah mai ji ne li aqwalikum, game da maganganun da kuke yi, alimun bi ahwalikum, masani ne game da halayyan ku, wato halin da kuke ciki. Fa mujazikum, wato Allah mai saka muku ne. Na'am.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
To sai Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah, shin waye zai baiwa Allah rance bin faqi malihi, ya ɗauki dukiyarsa ya ciyar fi sabilillahi don daga addinin Ubangiji, qardan hasana, rance mai kyau, bi an yunfiquhu, wato ya ciyar da shi lillahi don Allah azza wa jalla, an tibi kalma kuma da daɗin rai, fa yudaifuhu adafan, Allah ya ninninka masa, wato ninkin ba ninkin.
Wato ad'afan kasira, wato mai yawa.
فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Sai yudha'ifuhu lahu, sai Allah in ya tashi saka masa kuma ya ninninka masa ad'afan kasira, ninki mai yawa, min ashirin, daga 10, ila akthar, har zuwa sama da haka, min 700 har zuwa 700, kama su ya ce kamar yadda abin da ya zo.
والله يقبض ويبسط.
Allahu ya kabilu, Allah shi ke damƙewa arziki, wa ya kuma shi ke shimfiɗa arziki ga mutum. Na
وإليه ترجعون.
wa ilayhi turja'un, ga Allah ake mayar da ku wato bayan kun mutu.
ألم ترى إلى الملأ من بني إسرائيل إذ قال
In ba da Musa.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد خرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
To abin da za karanta yanzu kuma ina nuna cewa mutane biya da suka kai da wato biya da suka kai da yawansu, idan ba su da shugaba wato a tarwatse suke. Wajibi ne mutane in suka taru su samu wani wanda zai zama shugabansu, su zaɓe shi wanda zai haɗa kalmansu su zama abu guda. Shi yasa manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ko tafiya za ku yi, in kun kai ku uku, ku zaɓi mutum ɗaya zama shugabanku. Saboda haka mutane da suka taru don yin wani abu ba su da wani shugaba wanda duk abin da ya faru za koma wajensa, wato kaga a tarwatse suke, kansu ba haɗe yake ba. Kuma wajibi ne har in an zaɓi mutum ya zama shugaba, to wajibi ne a yi masa biyayya gwargwadon yadda Allah ya ce. Kada a wulaƙanta shi, kada a ci mutuncinsa, wato har in an ga ya kuskure a gyara masa. Kuma wajibi ne a yi masa biyayya a bisa hanyar Allah. Amma in ya ba da doka cewa a yi abu kaza, aka ga abin nan ya saba wa addini, ba za a masa biyayya ba. Kai in kace ka masa biyayya, Allah zai rusa ka da kai da shi duk gaba ɗaya. Saboda haka Allah yake cewa alam tara, shin baka gani ba, ilal malai, zuwa ga waɗansu jama'a, min bani Isra'il, daga cikin bani Isra'il, min ba'da Musa, bayan mutuwar Musa. Wasu mutane ne, wato qissatukum wa khabrukum, shin labarin su bai zo maka ba? Idh qalu li nabiyyin lahum, sana suka faɗi wani annabi nasu, huwa Shamwilu, ana kiransa Shamwilu, min nasali Haruna alaihi salam, yana daga cikin tsatson Haruna, amincin Allah ya tabbata gare shi, wato dan uwan Musa. Suka ce abu asalana malikan, karo ka, wato ka nada mana sarki mana, ka nada mana wani shugaba, nuqatil fi sabilillah, in ka nada mana shugaba za mu tafi mai yaƙi don ɗaga kalma ta Ubangiji, nan tazinu bihi kalimatuna, wanda yake kalmar mu zai haɗu gare shi, wa tarji'u ilaihi, sannan duk wata gaddama za mu koma gare shi, in an cuci wani ya je wurin shi, ya je wajensa, sannan duk abin da zai faru shi zai ba mu doka cewa a yi kaza a bar kaza. Ba kaga muna zaune ba mu da wani shugaba, kuma kai ne annabi cikin mu, wato ka naɗa mana wani shugaba mai mulki wanda yake za mu riƙa zuwa gare shi ta abin da ya shafe mu. In muka samu haka za mu yaƙi wajen daga kalma ta Ubangiji. Ƙala sai annabin ya ce da su, hal asaitum, shin kun gani, in kutiba alaikum alqital, har in Allah ya yi wajabta muku yin yaƙin nan, shin ba ku gani ba, Allah tuqatilu ba, kai ku je kuma ku ƙi yin yaƙin fa. Yanzu gashi kun ce kuna so a naɗa muku shugaba ya zan shi ne zai zama ko daga komandin ku wajen yaƙi na daga kalma ta Ubangiji. To kada a naɗa muku wannan shugaba kuma ku zo fa abin nan a ce a je ku yi yaƙin kuma ku zo ku ki. Kalu, sai suka ce wa malana, me ke gare mu, Allah da kafi da ba za mu yaƙi ba, fi sabilillah, cikin daga kalma ta Ubangiji, wa qad ukhrijna min diyarina, alhali gashi an fidda mu daga cikin gidajenmu, ga arna suna ta yaƙin mu, sun fidda mu daga cikin gidajenmu, wa abna'ina, suna kakkashe ƴaƴanmu, suna kakkashe abin nan, suna kakkashe mu, su kama ƴaƴanmu zama bayi. Wa qad fa'ala bihim dhalika qaumu Jalut, wato mutanen wani kafiri ana kiransa Jalut, su ne suka sai su fada cikin ƙasar musulmi su Kakkama su, su kakkashe su, su kama ƴaƴansu su zama bayi. Shine suka zo suka haɗa kai suka ce to muna so a naɗa mana shugaba wani zai riƙa command, zai riƙa mana jagora wajen yaƙi, har muka samu shugaba mu ma za mu je mu yaƙi da ɗaga kalma ta Ubangiji. Ce a'a, kar kuma za mu muku shugaba ku ƙi fa. Suka ce me zai hana ba za mu yi ba, alhali ga irin wulakanci da yake samun mu. Suka ce ai la mani alana, ba abin da ke hana mu minhu da gare shi. Qala ta'ala, sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce falamma kutiba alaihim alqital, lokacin da Allah ya wajabta musu yin yaƙin nan, tawallau anhu, sai suka kauda kai gaban yin yaƙi, wajibu ne sai suka ji tsoro, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikin su. Wa hum alladhina abbaru nahara, su ne waɗanda suka ƙetare kogi ma Talut, tare da Talut, kama su ya ce kamar da za mu ji magana a hankali. Wallahu alimun bizalimin, Allah wato masani ne game da azzalumai, wato fa mujazihim, Allah zai saka musu. Saboda haka wa sa'ala annabiyyu rabbahu, sai annabi ya roki ubangijinsa irsalin malikin, wato Allah ya turo ya nada musu wani mai mulki. Fa ajabahu, wato abin fa ajabahu, sai Allah ya amsa masa ila irsali Talut, sai ce to ya kai Shamwilu, ka tara suka gaya musu cewa ba sun ce suna son naɗa musu shugaba ba, to an naɗa musu Talut. Talut wato shine shugabansu, shine sarkinsu, gaya musu haka. Me ya faru?
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Wato su da suka ce suna so a naɗa musu shugaba ɗin nan da manufansu, sun riga sun zaɓi waɗansu manyan mutane cikin suna son a ce to wa kuke so, ce wane muke so. To kaga shugabanci ba haka yake ba, wanda kuke so ta yi ba shi Allah yake so ba, sai Allah ya zaɓi nashi. Saboda haka ke ganin abin nan wasu mutane suna kuskure, mutum ya zaɓi kanshi shi sarki ne, sannan abin Allah ya bashi sarauta misali aka zaɓe shi ya zan basarake. To kuma kaga abin nan kuskure ne kuma ya shirya bayan ya mutu ɗansa wane zai gaje shi, bayan ya mutu wane gaje shi. Mulki ko na Allah ne. Ta yi wanda in kaga har an shirya wane zai gaji wane bayan ya mutu har ya gaje shi, to zaɓen ku nan ya dace da zaɓen Allah ne. In bai dace da zaɓen Allah ba, tun da yake mulki ne, Allah na ba da mulki ga wanda yake son ya bashi, sai Allah ya zaɓo wani kuma dole ku bi shi ba da za ku yi. Saboda haka a nan sai annabi ya tara su, wa qala lakum nabiyyun, sai annabin su ya ce da su inna Allah qad ba'atha lakum at-taluta malika, to hakika Allah ya naɗa muku Talut shine sarkin ku, duk gaba da Allah ya ce ku bi shi kuma sa biyayya, sunansa Talut. To shi Talut din ma ba su ma san shi ba lokacin, wato ismuhu sunansa Shawil bin Qais min aulad Bunyamin, wato shi wannan Talut ɗin nan ina daga cikin abin nan Qais da ina daga cikin ƴaƴan Bunyamini, Bunyamini dan Yaquba, wato Bunyamini nan kanin Annabi Yusuf ne wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. To shi Talut nan ina daga cikin zuri'an kanin, ina daga cikin zuri'an Bunyamini ɗin nan. Wa luqiba bi Talut, an sa masa laƙabi ana kiransa Talut li tulihi, saboda tsawonsa ne, wato mutum ne wanda yake mai tsawo. Sai Allah ya ce to Allah ya naɗa muku Talut shine sarkin ku. To sai kuma ba ma wanda ya san shi, an ce ba aikin leburanci yake yi, ba wanda ya san shi. Saboda haka da jin cewa Talut, suna ta bincike wane ne Talut, wane ne Talut, sai ba leburan nan kuma kullum na wuce nan wani dogo da shi haka shine sai suka kama tawaye. Me suka ce?
قالوا أنى يكون له الملك علينا.
Qalu, sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta ya za a ce wannan shine zai zan sarki gare mu? Haka ake ɗaukan sarki? A'a, wannan ba zaɓen Allah ba ne, muna ganin zaɓen ka ne. Me yake?
ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Sai suka ce wala na haƙu bil mulki minhu, ai mu muka fi dacewan a ce mu adda sarauta ba shi ba, li'annahu laysa min sabdil mamlaka, domin shi bai daga cikin tsotson masu sarauta, wannan nubuwa kuma bai daga cikin tsotson masu annabta. Wato sarauta maksusa bi sabdi Yahuda, wato a wannan zuri'arsu, wato Allah ya ɗaukaka Yahuza, wato zuri'an Yahuza su ne masu mulki. Wato kaga cikin ‘ya'yan Annabi Yaƙub lokacin da suka taru suna mitin su kashe Yusufa ɗin nan ko su sai da shi, Yahuda shi ya ba su shawara, ya ce kar mu yi haka, ai wannan dan uwanmu ne, dan babanmu ne, ubanmu ɗaya da shi, bai dace ba ce mu kashe shi don muna ganin babanmu ya fi son shi da mu. Abin da ya kamata mu yi, mu ɗauke shi mu jefa shi cikin rijiya. Rijiya na kun san mutane zango ne wajen suna ɗiban ruwa su sha in za su wuce. In suka zo ɗiban ruwa, maimakon su samo ruwa daga cikin rijiya kuma su samo mutum, sai a je a sai da shi a wani wuri. Kaga ba mu kashe shi ba, amma mun raba shi da babanmu, baban bai ganin shi, tunda bai ganin shi zai dawo ya so mu dole, dama saboda ganin shi ne sa ya bai son mu. To kaga shawaran da ya kawo ɗin nan, da wannan dalilin irin wannan shawaran sai Allah ya ɗaukaka shi cikin su. Duk masu mulki cikin su sai tarar zuri'an Yahudan. Da dali, wato kaga an yi karatun da dali ko sai ya ce wato wanda buwa kuma annabta kuma bi sirti lawaya, ina wato tsukan lawaya ne bin Yaqub alaihi assalam. Wa Talut lam yakun min ahadi hadaini. To kaga Talut shi ba daga cikin zuri'an lawaya, ballantana a ce shi ya zai tashi wato ya gaji annabta. Bai daga cikin zuri'ar Yahuda, ballantana a ce zai tashi gaji mulki. Shi daga cikin zuri'an Bunyamin ne, kaga talaka ne. Bal min walad Bunyamin. Wa kana dabbagan, an ce aikin sa ma jima yake yi. Wasu kuma suka ce a ra'ayin a'a, mai kiwo ne, kaga ba a san shi ba. Bai daga cikin masu mulki, bai daga cikin masu annabta. Kenan ba malami ba kuma ba mai mulki ba, wani talaka ne mai kiwo ko kuma mai jima. Saboda haka Allah ce shi ya zaɓa a kanku. So sai suka ce ya za a ce Talut shine sarki, shine shugabanmu, walam yuta sa'ata min al-mal, alhali ba da yawan dukiya, ba wani tajiri ba ne, yasta'inu biha ala iqamati mulki, domin mulki a yau ai sai da kuɗi. A ɗauki mulki a ba talaka abin da zai ci da kyar, mai jima ko kuma mutum da sai ya je yayi kiwo sannan a bashi ladan kiwon sa na ini, shanun ma ba nashi ba ne, kuma a ce shine shugaban mu, bai da wani dukiya, domin gashi mulkin sai da dukiya. Mutumin da yake da mulki yake da dukiya, mulkin sa ai yafi ƙarfi. Mu muna ganin wannan bai dace ba. Sai kuma yake ne?
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Qala an-nabiyyu lahum, sai annabin nan ya ce da su, inna Allaha astafahu alaikum, lallai Allah dai ya zaɓe shi akan ku, shine dai sarkin. Wa zadaku bastatan fil ilmi, kuma Allah ya ƙara masa yalwa cikin ilimi, wa jismi da kuma kwarjini. Wa kana alam bani Isra'il, sai ya zan ya duk ya fi su ilimi kuma lokacin. Wa ajmaluhum, kuma ya san ya fi su kyau. Wa attamakum khalqan, kuma ya fi su wajen cikan halitta. Da sadda Allah ya bashi mulkin nan suka fara wannan gadama, kuma Allah ya jiha masa kwarjini, Allah ya sanar da shi abin nan, kuma ya ƙara masa. Ka san mai mulki ko kwana biyu ya zauna cikin sarauta nan, kaga akwai canji. Saboda haka kuma kaga zai tun da da can ba san shi ba, kuma Allah ya fidda shi, ga su da ba shi suke so ba, za a zo kuma riƙa ganin shi, ina sarkin ga shi can, sa ga shi kuma mutum ne mai kwarjini, kuma Allah ba shi fasahan iya magana. Ko san dama in Allah ya bai mutum sarauta, wato yana bashi, yana taimakon shi da hikimomi na zama da mutane, sai in ya zan azzalimi sai Allah ya ƙwace hikimansa, har ya tashi magana kai talakawa ba su so. Sai kuma me?
والله يؤتي ملكه من يشاء.
To Allah ya ce ku ne ku ke zaɓen wasu mutane ku ce wani shi zai gaji wani in ya mutu, wani shi zai gaji wani in ya mutu. A wajen Allah ba haka ba ne. Wallahu yuti mulkahu man yasha, Allah yana ba da mulkin sa ne ga wanda yake so.
والله واسع عليم.
Wallahu wasi'un alim, Allah mai lawacin falala ne, alim kuma masani. Ka ga ma Qur'ani har yanzu Allah yana gwada cewa mulki ina hannunsa ne, shi ke ba da mulki ga wanda yake so, shi ke ƙwace mulki ga wanda yake so. A sai wanda kuke so ya zama wani abu, in Allah bai ce shi zai zama ba, za ku sha wahala. Har in Allah ya kai wani matsayi kuma wanda ba ku ka kai shi ba Allah ya kai shi, ku yarda da ikon Allah sai ku zauna lafiya. In kuka ce ba mu son shiga wanda muke so, to wanda ke son Allah bai yi ya zama ba, abin kuma ikon Allah ne. Sai kuma me?
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Malam, ci gaba da Allah sai.
تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Wa qala lahum nabiyuhum, to sai suka ce Talut, suka ce suna magana da annabinsu.
Suka ce mu muna ganin wannan mulki kai ne ka bashi, ba zaɓen Allah ba ne. Idan zaɓen Allah ne, muna so ka nuna mana wata alama da za mu gane cewa wannan zaɓen Allah ne. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin su ya ce da su, lamma talabu minhu ayatan ala mulki, sanda suka nemi wato wata alama akan su gane cewa mulkin nan Allah ya bashi, sai ya ce musu inna ayata mulki, haƙiƙa abin da ke alamar mulkin sa, abin da zai gwada muku cewa ku gane cewa wannan mulki Allah ya bashi, in kun ce ku yi fada da shi ba za ku iya ba, an ya ce kuma tabutu, wato dukkanin ku ku fita waje, dukkanin ku ku fita. Sai ya ce su fita gaba ɗaya, kowa ya fita ya tafi daji. Aka bar gari, su masu son mulkin aka fita, a fita bayan gari, aka ce to kowa ya je samu wuri ya zauna shi kadai, wannan ya zauna a nan, wannan ya zauna a nan, wannan ya zauna a can. Waɗanda ake sa tsammanin su da su yi mulkin, wato abin nan, waɗanda ake tsammanin su in ba wane ba wane, ce to su ne waɗannan, eh to duk su fita waje, ko kuma yan kallo ku fita, ku je ku tsaya, wannan ya zauna a can, wannan ya zauna a can, wannan ya zauna a can, wannan ya zauna a can. Shi ɗalib kuma ya nemi wani wuri can gefe shi ma je zauna. Allah dai sako akwati daga sama. Akwatin nan, cikin akwatin akwai guntayen allunan attaura na Annabi Musa, akwai rawani na Harun, akwai guntun manni da salwa wanda ake sauko musu da shi daga cikin aljanna suke ci. Akwatin nan tahmiluhul mala'ika, mala'iku ke riƙe da akwatin. Idan akwatin nan zai sauka a gaban kowane ne, to Allah ya gwada muku cewa wannan wanda akwati sauka a gaban shi shine Allah ya nada. In bai sauka a gaban Talutu ba, ya sauka a gaban wani, to ni na ci amana ne a sai wannan shine Allah ya da kwashi na baiwa Talut. Ko yadda da wannan? Suka ce mun yadda. Shikenan ku fita. Aka fita, ga yan kallo suna nan, ga kuma kowa ya samu wuri ya zauna, ana so a ga me zai faru na masu abin nan. Saboda haka wa qala lahum nabihum, sai annabin su ya ce da su, inna ayatu mulki, abin da ke alaman mulkin sa, an ya ce kuma tabutu, shine akwati da zo muku, a sunduk shine akwati, kana fihi suwarul anbiya, ciki akwai hotunan annabawa, anzalahu Allahu ala Adam, wanda Allah ya saukar da shi ga Adam, wastamarra ilaihim, kuma ya ci gaba da zama a gurin su akwatin nan. Wa galabatuhumul amalika, sai amalika suka rinjaye su alaihi akansa, wa aka du, sai suka ƙwace akwatin minhum daga gare su, bi sababi ma waqa'a minhum min al-ma'asi, saboda sun karkace. A sai akwatin nan kuma da yake tare da su, Allah na ba su nasara, da suka karkace sai amalika suka ƙwace akwatin daga wajen su. Me yasa suka ƙwace, aka ƙwace akwatin daga wajen su? Saboda sun lalace, sun kama zina, hatta wato ala qari'at tariq, har da suka lalace zinan ba sai sun shiga daki suke yi ba, a gefen hanya sai ka ga mutum yana kwanciya da mace, sai dai ka kau da kai. Wa kanu, sun kasance kuwa da yastaftihuna bihi, in da su yi yaƙi da makiya sukan nemi wato buɗi ta hanyar wannan akwatin, ala aduhum, akan makiyansu, wa yuqaddimuna fil qital, kuma da su yaƙi sukan gabatar da shi wajen yaƙin nan, wa yaskununa ilayhi, sukan nutsu ga akwatin nan. Allah ya ce fihi sakinatun min rabbikum, cikin akwatin nan akwai natsuwa wato daga wajen Ubangijinku, wato akwai abin da zuciyanku ya nutsu. Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa, kuma akwai dan sauran wani abin da wato family Musa, alu Musa suka bari, asahu shine akwai sandarsa ciki, wa ali Harun, da kuma mutanen Harun, ay tarakahu, wato sun bar shi huma gare su, wa hiya na alu Musa, akwai takalmin Musa ciki, wa asahu akwai sandansa ciki, wa akwai kuma rawanin Haruna ciki, wa qafizun min al-manni wa salwa, kuma akwai dan guntun manu da salwa, Allah bai kana yanzu alaihim, wanda yake sauka musu daga shi ko. Sannan kuma akwai kareyen guntuna a taura na Musa ciki. To akwatin nan tahmiluhu mala'ika, mala'iku ke ɗauke da shi. Sai Allah ya ce inna fi dhalika la'ayatan lakum, haqiqa cikin wannan fa akwai abin da zai sa ku ji tsoron Allah, domin an ce aya abin da zai sa ka ji tsoron Allah, lakum gare ku, in kuntum mu'minin, in kun kasance ku masu imani ne. To saboda haka fa hamalatul mala'ika, sai mala'iku suka zo da akwatin, kowa ya zauna, kuma ga 'yan kallo maza da mata an haɗu, ga waɗancan waɗanda ake tsammanin su za su samu sarautar nan, in ba wannan ba wannan, in ba wannan ba wannan, ga kuma ɗalib kowa ya samu wuri ya zauna daban. Can sai ga akwati daga sama, 'yan kallo suna abin nan, kaga yara su ji daɗi. Saboda haka fa hamalatul mala'ika, sai mala'iku suka ɗauki wannan akwatin din, baina sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa, wa hum yanzuruna ilai, suna kallon akwatin. Akwati sai ya karkato kamar zai fada kan wanda suke so, sa kama tafi ya zai kuce kuwa sai kowa ta hatta wada'atu inda Talut, har mala'iku suka ɗauko akwati suka aje shi a gaban Talut.
Shi kenan kuma sai jiki ya yi sanyi. To wanda baka so ya samu nasara, kaga ba za ka yi munna ba, sai ka yi shiru ko. Saboda haka fa aqarru bi mulki, suka ce to mun yarda zaɓen Allah ne, yanzu kan mun yarda. Kaga sun huta ko ba su huta ba? Sun zauna lafiya. Wata sara'u ila jihad, suka ce to yanzu abin da za a yi, tunda Allah ya naɗa mana shugaba, mu tafi mu yaƙi, har na sun dame mu, mu da ƙasan ba mu da zama lafiya, mu bi addinin Allah sun ki, su bi mu su kakkashe mu, su kashe matan mu, su kashe ƴaƴan mu, su kama mu, mu zama bayi. Muna zaune haka, tunda Allah ya naɗa mana shugaba, ba mu zama cikin wannan wulakanci ba, gara mu tafi mu je mu yaƙi da su, ya so mu mutu mu yi shahada. Saboda haka sai suka faktara shababuhum, sai zaɓi samari daga cikin su 70,000, su wajen 70,000. Me kuma ya faru?
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم.
To falamma fasala Talut bil junud min Baitul Maqdis kenan, wato yanzu sun gane cewa wannan Talut ɗin nan wato zaɓen Allah ne, saboda haka shine sarkin su. To saboda haka dama an ce wa yuqatilu aduwi min kulli barrin wa fajirin, wato shugabanku wadda abin nan ya zan shugaba a kanku, in kun tashi yaƙi za ku yaƙi wato makiya tare da shi. Saboda haka ya jagoransu za a tafi yaƙi. To ka san sojoji suna buƙatan a yi musu wani irin training, a nuna musu tactics na yaƙi. Saboda haka ga sojojin na a gaban sojan 70,000, yana addressing su, ga abin da ya ce musu. Falamma fasala Talut bil junud, lokacin da Talut wato suka abin nan suka fita tare da waɗannan wato bataliya na sojoji nashi, wato sun fita lokacin yaƙi, sai aje su kuma yana musu magana. Wato yaƙin sun fita, wato akwai zafi lokacin. Saboda haka kun san kuma soja ana masa tarbiya da cin abinci kaɗan. Soja in ya cika ciki ya ƙoshi, sha ruwan sanyi, ina magana yaƙi? Sai bacci kenan. Saboda haka kala sai ya ce inna Allaha mubtalikum bi naharin, to ina sanar da ku gashi mun tashi za mu tafi yaƙi da makiya. Makiyan nan Jalut ne, kafiri ne, kafirai ne. Kun ga irin wulakancin da suke mana, sun hana mu yin addini, sun hana mu zama lafiya, su shigo su karkashe mu, su karkashe matanmu, su kama ƴaƴanmu su zama bayi, iyayenmu tsaffi su kashe su. Za mu je mu yaƙe su kuma insha Allah za mu yi nasara a kansu. Amma inda za mu jan nan fa akwai ruwa, kun ga kuma gashi ana zafin rana, ga kishin ruwa. In muka zo za mu ƙetare, kada wani sha ruwan nan. Wanda ya sha ruwan nan to baya tare da ni, amma wanda bai sha ruwan nan ba shi ka ina tare da ni. Sai in Allahumma sai in abin ya kai gaya yadda mutum ba zai iya wucewa bai sha ruwan ba, to ya kamfaci kamfata ɗaya ya sha, ya ba dokinsa ta sha, shikenan. Amma in ya wuce ɗaya to baya tare da ni, Allah zai sa miki tsoro, ba zai iya yaƙi ba. Saboda haka sai ya ce inna Allah mubtalikum bi naharin, haƙiƙa Ubangiji zai jarraba ku da wani irin korama ruwa, zai jarraba ku li yazhar al muti' wal ma'asi wal asi, domin ya gane mai masa biyayya, ya gane wanda baya masa biyayya. Wannan ruwan kuwa ina nan ne baina Urdun wa Falastin, tsakanin Urdun da Falastin. Faman shariba minhu, to duk wanda ya sha wani abu daga cikin ruwan nan, falaysa minni, ni kan baya tare da ni, bai mini biyayya ba. Ko wato falaysa min atba'i, baya daga cikin masu yi mani, masu bina, almuti'ina, masu mini biyayya. Fa isyanuhu, wato har in ya sha ruwan nan yanzu, wannan ya gwada cewa tun da ya saba mini yanzu, fa isyanuhu fi ma ba'da ashaddu, irin saba mini zai yi bayan shan ruwan yana da tsanani, saboda haka ba zai iya yaki tare da ni ba. Wa man lam yat'am, amma wanda bai ɗanɗani ruwan nan ba, fa innahu minni, shi ka ina tare da ni, na san wannan soja ne sosai na musulmi. Illa man iktarafa gurfatan bi yadihi, sai mutumin da ya kamfaci wata yar kamfata haka da hannunsa, faktafa biha, ya wadatu da ita, walam yazid alaiha, bai ƙara akanta ba, fa innahu minni, shi ka yana tare da ni. Fa sharibu minhu, da suka zo sai sojoji suka kama shan ruwa, dama ga kishin ruwa kuma ga zafi. Fa sharibu minhu, kaman kai azumi rana ta faɗi kana jin kishin ruwa, ka maka ruwa kuma. Fa sharibu minhu, sai suka sha daga ruwan nan.
Wa abin nan illa
إلا قليلا منهم.
Illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikin su su ne kurin ba su sha ruwan nan ba. Ruwiya annaha, wato ya ruwiya an rawaito annaha kafatkum li sharbihim wa dawabihim, wato idan mutum ya kamfaci kamfata ɗaya haka da tafinsa, sai ya sha ya ba dokinsa kuma ta sha. Na'am. Falamma ja
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
To falamma jawazu, lokacin da suka ƙetare wannan kogin, huwa shi walladina amanu ma'ahu, da wannan suka yi imani tare da shi, wa hum alladina iktasaru ala al-ghurfa, su ne waɗanda suka takaita akan ɗiba da tafi ɗaya suka sha, suka ba dokin su kawai ya sha. Qalu, sai suka ce, ai alladina sharibu, waɗanda suka sha ruwan sosai ba kamfata ɗaya ba, sai suka ce la taqata lana yawma bi Jaluta, mu kan yau ba za mu yaki da Jalutu ba, wannan kafiri ya fi ƙarfin mu, da mu je mu halaka ne kawai.
وجنوده.
Wato ba za mu yaki da Jalutu ba da shi da sojojinsa. Sai suka ji tsoro. Me ya faru?
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله.
Qala alladhina yazunnuna, waɗanda suka tabbatar da cewa annahum mulaqullahi, cewa su masu gamuwa da ubangijinsu na bilbasa tashin alkiyama, wa hum alladhina jawazu, su ne waɗanda suka ƙetare wannan ruwan, wasu ba su sha ba, wasu kuma suka ɗibi ɗan kamfata kaɗan daga ciki suka sha, suka ba dokin su ya sha. Me suka ce?
كم من فئة قليلة.
Sai suka ce ai kar ku ji tsoro, kam min fi'atin qalilatin, da yawa da samu ƴar jama'a kaɗan, ba su da yawa.
غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Amma in suka tsaya wa gaskiya, galabar fi'atan kasiratan, sai su rinjaye jama'a masu yawa bi idin da taimakon Ubangiji, wato da izinin Allah.
والله مع الصابرين.
Sai suka ce wallahu ma'a sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri, bil auni Allah zai taimake su, wa nasr Allah kuma bil auni wa nasr Allah zai taimake su akan makiya. Na'am.
ولما برزوا لجالوت وجنوده.
To yanzu sun tafi sun kama fada kuma ga rundunan Jalut kafirai ga kuma waɗannan musulmi. Saboda haka walamma barazu li Jalut wa junudihi, lokacin da suka bayyana liqitalihim saboda yaƙi, wato tsakanin, wato abin nan ga Jalut da shi da rundunansa, wata safu suka yi safu aka kama yaƙi, me ya faru?
قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
To kamin su fara yaƙi tukun sai suka yi amfani da addu'a, domin addu'a ina aikin da makami bai yi. Ko bai, ko ba haka ba?
Ba yi.
Ina yi. Kun ga mai ke karya arna na addu'a ce.
Insha Allah.
Ko da fadan da aka yi da arnan Biyafara, kuna tsammanin makami ya karya su? Addu'a ce.
Allah ya karya su.
To addu'an nan tana nan, ana karanta Qur'ani, ana yi, ana jan talbi. Duk wani arni mai fada da musulunci sai Allah ya kada shi.
Allah ya rusa su.
Saboda haka qalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangiji. Kun ga sun fara da addu'a. Ana so duk abin da zaka yi ka fara da addu'a. Addu'a nan sai zama budi, zama haske gare ka. Qalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangiji, afrigh alaina sabra, ya Allah ka zuba mana haƙuri, domin wannan aiki in ba da haƙuri ba za mu iya ba. Wa thabbit aqdamana, kuma Allah ka tabbatar da dugadugan mu, wato dugadugan mu Allah ka ƙarfafa mu, wato ka ƙarfafa zukatan mu alal jihadi, akan wannan jihadi da za mu yi. Wansurna alal qawmil kafirin, ya Allah ka taimake mu akan waɗannan mutane kafirai, ka taimake mu akan su. Na'am.
فهزموهم بإذن الله.
Suka aka fara yaki, da fara yaki fa hazamu, sai suka karya kafiran nan kuwa bi idnillahi, wato da izinin Ubangiji, da taimakon Allah.
وقتل داود جالوت.
A sai a cikin wannan bataliya na sojojin Talut akwai Annabi Dauda ciki. Shi ma bai san da zama annabi ba, balantana ya samu mulki har a fi Suleiman.
Allahu
Kun ga sanda mutum abin nan, sanda mutum ke rayuwa haka, wato ba san dan adam kullun tattalin sa ake, ba san abin da zai zama ba, ko ba gaskiya ba? Yanzu ko shugaban kasa ko wani gwamna ko wani babban wani mai mulki, sanda yake yaro ƙarami bai kai ga wannan matsayi ba, ya san zai kai wannan matsayi? Ko wani malami sanda yake wasan kasa da bai zama, bai zauna karatu ana gani ba, ya san zai kai wannan matsayi? A sai kun ga mutum kullun tattalin shi ake yi. Saboda haka har in kana da yara ka daina zagin su, shege, dan iska, matsiyaci, Allah tsine maka, baka san wanda kake zagi ba. Babban malamin suna kake zagi baka sani ba, Allah ya je ya fushi da kai. Ko kuma wani babban mai mulki da Allah zai gwada maka matsayinsa sanda kake zagin, ce ka san wannan ko kaga zai zama, sai ka faɗi ka ce ranka ya daɗe.
Saboda haka abin nan waƙatala Dawudu Jalut, sai Annabi Dauda ya kashe Jalut da majajjawa haka, ya ga shine komandan arna, da majajjawa sai ya jefa ya tafi ya je ya kashe shi. Waƙatala Dawudu Jalut, wato sai Dawud ya kashe Jalut. Wato shi Jalut ɗin nan kana jabbaran aziman, wani mai tsaurin kai ne wanda yake babba, Kabiru jismi, wato ƙato ne jiddan ƙwarai. Sai kuma me?
وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Sai Annabi Dawud a wajen wa atahu Allahu al-mulka, sai Allah ya bashi mulki ala bani Isra'il, akan bani Isra'il, wal hikmata, kuma Allah ya bashi annabta ba da mauti Shamul, bayan mutuwan wannan annabi nasu, wa Talut, kuma bayan mutuwan Talut. Kaga ana nan kuma sai Talut ya mutu, sun ci nasara kan arnan nan. Saboda haka an dawo kuma ana kafa daula ta Islama. Wannan annabin ya mutu, wannan sarkin ya mutu. Wa atahu Allahu al-mulka, sai Allah ya baiwa Dawud mulki, wal hikmata, kuma ya bashi annabci. Kaga abin da da can araba ne, wannan ga annabi nan, ga sarki nan, kuma yanzu an tara masa aure guda. Kaga ya zama shugaba mai cikakken iko. Saboda haka wal hikmata, Allah ya bashi annabta ko wallahi. To saboda haka sai
وعلمه مما يشاء.
Kuma Allah ya sanar da shi mimma ya sha, daga irin abin da yake so.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
To sai Allah ya ce kuma Aqaba ala kisa, sai Allah ya yi comment kuma kan wannan kisan din, wa mata wat alaihi, da irin abin da kisan ta tara. Wa qala, sai ya ce wala.